Eh?
Muhammad Nazir.
Wace anguwa hake? Wani gari?
Gusau.
Daga muryanka.
Gusau.
Okay. Ga ka wurin 'yan civil defense, me kai an haka kana?
Laihi ne aka tuhumata da na yi kuma na amsa na yi.
Wani laihi?
Na impersonation.
Matsayin?
Medical doctor.
Bayani za ka mana ka ce an kama ka da laihi kaza.
Medical doctor.
Laihin me kai an haka kana?
Laihin na yi impersonation cewa ni medical doctor ne.
Da Hausa.
Eh. Ni likita ne.
To watan kana wanga aiki?
Wata 2 ne.
To da mi da mi kake yi in ka je can asibiti?
Ko shakka babu, masu iya magana sun yi gaskiya da sun ka ce rana dubu ta ɓarawo amma ɗaya tilo ta mai kaya. Rundunar jami'an tsaron fararen kaya ta Civil Defense ta yi nasarar kama wani matashi wanda ya shahara wajen bayyana sunansa a matsayin likita. Abin mamakin da kuma a ban tsoron shi ne idan har yakan ɗaukar kansa ya shiga cikin babban asibitin ƙwararru ta Yariman Bakura Specialist yana aikinsa har ya kwashe watanni 2 yana wannan aika-aikar. Ƙarshe dai asirinsa ya tonu, inda rundunar ta yi nasarar kama shi tare da bayyana shi ga manema labarai. A lokacin da yake bayani ga manema labarai, ya bayyana dalla-dalla irin dalilin da yasa yake shiga asibitin da kuma macen da ya yi ma aiki a cikin asibitin ko kuma ya duba a cikin asibitin, tare da dalilin da yasa yake haka da kuma abin da ya karanta asali. Sai dai kakakin rundunar jami'an tsaron ta farin kaya ya yi bayani cikin harshen Turanci irin kiran da suke ma al'umma duk lokacin da sun ga wani na aikata ba daidai ba, sai gaugawar sanar da jami'an tsaro irin aika-aikar da wannan mutum ko kuma gungun mutanen suke aikatawa. Ga dai cikakkiyar zantawar da manema labarai suka yi da wannan matashi da ya ƙware wajen bayyana sunansa a matsayin likitan bogi, kuma har ya shiga asibitin ƙwararru domin gudanar da aikinsa, tare da shi kakakin rundunar jami'an tsaro ta farin kaya ta jihar Zamfara.
Eh?
Muhammad Nazir.
Wace anguwa hake? Wani gari?
Gusau.
Daga muryanka.
Gusau.
Okay. Ga ka wurin 'yan civil defense, me kai an haka kana?
Laihi ne aka tuhumata da na yi kuma na amsa na yi.
Wani laihi?
Na impersonation.
Matsayin?
Medical doctor.
Bayani za ka mana ka ce an kama ka da laihi kaza.
Medical doctor.
Laihin me kai an haka kana?
Laihin na yi impersonation cewa ni medical doctor ne.
Da Hausa.
Eh. Ni likita ne.
To watan kana wanga aiki?
Wata 2 ne.
To da mi da mi kake yi in ka je can asibiti?
Ba duba patient ne da aka ce na ɗauka kuma na yi.
Patient nawa ka duba daga sanda ka fara zuwa yanzu?
Mace guda ce ne ta duba kuma ina da relation da ita ne.
Ita ba ta san kai likita ba ne?
A ai na haɗa ta da likita ne.
A to kenan ba ka yi laifi ba.
A na yi laifi.
To laihin me kai shi muka so mu jiya.
Na cewa ni likita ne shi ne laifi.
To haka ɗai kace kai likita ne ko kai aikin likita ne?
Na dai karatun lahiya ne.
A kai asibitin.
Eh.
Cewa ɗai kai likita ne an ka kama ko da kai aikin likita ne bayan ka ce kai likita ne?
A na yi aikin likita.
Da mi da mi ka yi?
Na duba patient.
To shine muka ce patient nawa ka duba?
Patient guda biyu.
Cikin duka watanni 2 nan da kai.
Cikin wata 2 ita ɗaya ka duba?
Ita kaɗai ce.
Wannan wuri ne ka duba ta?
Gani.
To da ka shiga ya ka isko wurin, ba kowa ne, kai kaɗai ne wurin koko ne?
A ai da tare mun ka zo da patient ɗin. Da ita mun ka zo. Shi ne na duba ta.
Ba waɗansu nurses?
Ka zo da ita da gidansu?
Eh.
Kuma ka shiga sai ka, to me yasa baka duba cikin gida ba?
A ai sun zo ne sun same ni da ita da sister ɗinta. Sai mun ka je aka haɗa ta da doctor ya duba ta. Allah ya ba ku ba.
Naziru, ta riga ta
Mahaifina ne ka kuka don Allah.
Eh?
Babana ne ka kuka.
2023, the corps was able to apprehend, after an intelligent tip-off, one Mohammed Naziru Mode, popularly called Dr. Ibrahim, age Is a male aged 26 years of age. He lives at Yahanya, Tudun Wada area of Gusau, Zamfara State. He is being arrested and investigated on the account of impersonation as a medical doctor at the Yerima Bakura Specialist Hospital, Gusau, where he goes to perform and carry out unlawful practices and illicit activities as a medical personnel. The suspect, who has parading himself as a medical doctor, is a businessman who is a tailor at Tudun Wada Gusau area, Tudun Wada area of Gusau, Zamfara State. During the preliminary investigation, the suspect has confirmed and confessed that he always visits the hospital, the said hospital, as from 11 a.m. to 12 p.m. daily, where he identifies vulnerable patients, mostly women, and he takes advantage of their ill health and claim before them that he is a medical doctor and he could be of assistance to them. He said that when he is confronted with a more difficult situation where he is trying to examine the would-be patients, he therefore, or he will then call on doctors that are on call. And for the doctors to come, he has to introduce himself to the doctors as Dr. IBB. And he will tell them that there is a patient here with a critical condition, that since he's a doctor on call, he should come immediately, and they will show immediately after introducing himself as Dr. IBB. The suspect also confessed to have carried out medical proceedings and examinations, including suture on women that have just undergone labor, mostly at, including married women too, mostly at the gynae ward of the hospital. He also said that most often he leverages on the presence of a friend of his who is a lab scientist and works in that same hospital. The friend's name is by name Abba Haliru. He works there. He leverages on him to penetrate the wards, the various wards of the hospital, to be able to carry out this illicit act. This attitude of his is tantamount to criminal act, is highly condemnable, is nefarious, and the society, including the law, frowns at it. He has positioned himself as an impostor. At the same time,